Muna karɓar shawarwari da manoma ko masu saurare da za su iya bamu domin mu haɓaka ayyukanmu na bincike da na koyo da koyarwa. Sunana Professor Sanusi Gaya Muhammad, Director na Center for Dryland Agriculture ta Jami'ar Bayero. To, alhamdulillahi, muna farin ciki da Allah ya sa a yau muka kaddamar da wannan shiri a wannan gidan rediyo mai albarka, saboda ta wannan hanya muna ganin in Allah ya so yarda 'yan uwa manoma da sauran jama'a za su ƙaru daga irin abubuwan da wannan cibiya tamu take gabatarwa. Daga yau ɗinnan zuwa satuttuka 14, manoma za su ji labari daga gare mu kai tsaye na irin abubuwan da muke gabatarwa. Wannan kuwa ya haɗa da al'amuran da suka shafi noma da kiwo da kuma al'amura na yanayi. Sakona na ƙarshe ga manoma shine idan sun ji mu, idan suna da wasu shawarwari, za a san inda muke a Jami'ar Bayero. Muna maraba, kullum ƙofar mu a buɗe take na a zo a tuntuɓe mu, a ji ƙarin bayani na abubuwan da za a ji a rediyo, saboda rediyo lokaci ne da yake da ƙurarren lokaci. To, a zo a ji ƙarin bayani daga bakinmu ko daga bakin masananmu na abubuwan da aka ji. Kuma ƙofar mu a buɗe take, muna karɓar shawarwari da manoma ko masu saurare da za su iya bamu domin mu haɓaka ayyukanmu na bincike da na koyo da koyarwa.